إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau rana ce ta Juma'a, wanda ta yi daidai da 17 ga watan Zulka'ida, zurjiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 17 ga watan 6 miladiya shekara ta 2022 daidai. Wannan shine darasi na huɗu a cikin jeren giyan karatun wannan littafi na Sharhu Sunna na Imam al-Barbahari. Satin da ya gabata mun soma bayani kan al-islamu huwa sunna wa sunnata hiya al-islam. So inda za mu tashi yau shine qauluhu al-islamu huwa sunna, shafi na 14. Kowa ya duba shafi na 14, inda ya ce qauluhu al-islamu huwa sunna wa sunnata hiya al-islam. Wato musulunci ita ce sunna, kuma Allah a rage wannan, kuma sunna ita ce musulunci. Mala ce ya'ani al-islamu huwa tariqatu allati ja'a biha ar-rasulu alaihi salatu wassalam. In an ce sunna, yana nufin ita ce hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da musulunci. Mala ya ce wa kullun rusuli, Mala ya ce dukkanin manzanni ja'u bil islam, gaba ɗayansu sun zo da musulunci. Fa kullu nabiyyin da'a ila Allah, kowane annabi da Allah ya aiko shi ya yi kira ne zuwa ga Allah. To, wani zai iya tambaya yake ci, me yasa za a ce dukkanin manzanni musulunci suka zo da shi, musamman wanda zai zama addinin Kiristanci yake bi da wanda zai zama addini Yahudanci yake bi? Ya za a ce musulunci ya zo da, ya za a ce annabawa sun zo da musulunci ne? Kun gane? Bayan wannan ba nasare ne, wannan ba yahude ne, kenan za a ce annabawan sun zo da nasaranci, ko a ce annabawan sun zo da addini yahudanci? A ba haka ba ne. Abinda annabawa suke kai gaba ɗayansu musulunci ne. An gane? Sai dai a musuluncin shari'o'insu ya bambanta, amma kowane annabi musulunci ya zo da shi, ko da kuwa a wancan lokacin ba a kiransu musulmai, amma kuma abin da suka yi kira gaba ɗaya a kai musulunci ne. An bayyanta? Domin idan ka ɗauki Yahudawa da annabawansu da suka zo musu, to za mu ji Allah yana ba da jawabi gaba ɗaya kan annabawan. Yana cewa walaƙad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah, sai ce me? Wajtanibu at-taghut. Mun aika ma kowane manzo, al'umma kowace manzo, cewa su bauta ma Allah su nisanci wa ɗagutu. To kaga idan kana so ka gane hakikanin musulunci, to wannan ita ce musulunci. Ka lura? Wannan ita ce musulunci. Domin annabawan gaba ɗaya sun kira a bauta ma Allah sannan a nisanci wa ɗagutu.
To ita ce ake kira musulunci. To shi yasa ya ce kowane manzo musulmi ne. Annabi Musa musulmi ne, Annabi Isa musulmi ne. Duk annabawan Allah sunansu wa? Musulmai. To me ma'anan ma musuluncin? Shine miƙa wuya ga Allah baki ɗaya, wanda ma'anansa sai mu ce yana nufin salama, aminci da zaman lafiya. To sai malam sai ya ci gaba da cewa waja'a bi shari'atin min indillahi. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shari'a ce daga wajen Allah. Fazalika huwa al-islamu. Mala ya ce wannan shari'ar ita ce musulunci. Fal islamu ibadatullahi wahdahu fi kulli waqtin bima shara'ahu. Idan an ce musulunci shine bauta ma Allah shi kaɗai a kowane lokaci da abin da shi Allah ya shar'anta a bauta masa. Shi yasa za mu ji Allah yana faɗi cikin suratul Saba, yana cewa shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wa Ibrahima wa Musa wa Isa, sai ce mi an aqimud dina, sai ce wala tatafarraqu fi. Wato Allah ya shar'anta muku daga addini, shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan, kaga ma wassa bihi mi Nuhan, shi ma annabi Nuhu abin da yake ne, wa Ibrahim, haka annabi Ibrahim, wa Musa wa Isa, da annabi Musa da Isa. To shi yasa wato shine abin da ake a bauta ma Allah da shari'arsa. Wa qad shara'a Allahu lil anbiya'i shara'i'a ila ajalin. Allah ya shar'anta ma annabawa shari'o'i zuwa wani ajali, wani lokaci wanda in lokacin yayi to sai a sokewa, sai a soke shari'a. An gane? Summa yansahu, sannan sai a shafe shari'ar. Fa iza nusikhat, in an shafe wannan shari'ar, kana al'amalu bin nasikh, sai zama yanzu za a yi aiki da wa? Za a yi aiki da wanda ya aka, wato da wanda ya shafe, wato ita ce musulunci kenan, huwal islam, sai ce ita ce musulunci. Ila an nusikat tilka shara'i'u bi shari'ati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, har zuwa lokacin da aka shafe shari'o'in annabawa da shari'ar wa? Da shari'ar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah yana cewa wali kulli ajalin kitab, wali kulli ajalin kitab. To kaga shi ma wannan aya yana sake tabbatar maka da cewa dukkanin shari'o'insu yana da iyaka. Shari'ar annabi ne ta bisu ɗaya bayan ɗaya. Tunda yanzu kaga wa aka aiko? An aiko annabi Musa kafin wa? Kafin annabi Isa. Da annabi Musa ya zo sai shari'ar shi, da annabi Isa ya zo sai shafe shari'ar annabi wa? Annabi Isa. Sai suka gina shari'ar su akan shari'ar da annabi Isa ya zo da ita, amma ba a shafe asalin abin da Allah ya gina su aka yi ba, shine musulunci. Kun fahimta? Shari'ar ne kawai, amma ba a shafe musuluncin ko kuma an zo da wani addini ba. Shari'ar da ake cikin addini shi aka shafe. Amma ila yawmil qiyama duk annabawa in sun zo suna ɗorawa ne akan abin da junansu suka yi. Kun fahimta? To za mu ga cewa dukkanin kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da Allah ya tara duk annabawan nan, ya tara su, yana ce musu wato ainihin idan na aiko manzona wanda zai taho nan gaba, Allah yake cewa idan kuna raye la tu'minan bihi wala me wala tansurannahu summa aqrartum bi wa akhastum bi ala zalikum isri qalu mi aqranna qalu fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Kaga idan annabi na ya zo kuna raye, to ku tabbata sai kun taimake shi, sai kun yi imani da shi. To shi yasa a lokacin da sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ɗauki at-taura yana karantawa, sai annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gan shi yana karanta at-taura, sai annabi ya ce, Umar, ba haka na zo muku da wannan addini nawa ba, littafin nan yana fara salkan da har zaka aje abin da na zo da shi ka ɗauki abin da Annabi Musa ya zo da shi ka ajitawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to bari ka jin gaya maka, ko Annabi Musa ya dawo duniya yanzu ina raye, ba zai taɓa samun nasara da karɓuwa a wajen Allah ba sai ya yi imani da abin da na zo da shi, sai ya bi ni. Abin da ya gaya masu kenan. Shi yasa za mu ga a lokacin da Annabi Isa zai dawo duniya, tunda nassoshi sun tabbatar da zai dawo tunda ba mutuwa ya ba. Idan ya dawo duniya kaga yanzu ba zai wa ba, ba zai dawo da shari'arsa ba. Idan ya zo akan wa zai gina nashi? Akan shari'ar Annabi Muhammad. Yanzu idan ya zo ba a matsayin manzo zai dawo ba, zai dawo ne a matsayin wa ordinary person irinmu wajen mabiyin manzon Allah. Saboda haka shi yasa a lokacin da zai bayyana, zai zo ya tadda lokacin sallah yayi, sai ya tadda mahadi yana tsaye, za a fara gabatar da sallah. Sai mahadi ya ce masa, Isa ɗan Maryam shiga ka ba mu sallah. Sai Annabi Isa ya ce a'a, dan ni ban dawo a matsayin manzo ba, da haka ku jagorori ne cikin al'umma manzo Allah, da haka ka ba da sallah. Sai ya ki shiga. To kun ga a nan kowane annabi da zai dawo duniya cikin wannan al'ummar dole ya bi shari'ar manzon Allah. Sai ya bi shari'ar annabi zai samu tsira a wajen Allah. Kowane annabi. To shi yasa da shari'o'in suka zo sai suka soke shari'o'in baya. Allah ya ce yamhullahu ma yasha'u, sai ce me? Wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Allah yana share abin da ya ga dama, ya tabbatar da abin da ya ga dama. A wajen shi uwar littafi lauhul mahfuz yake. Allah yana canza duk abin da ya ga dama. Mala ya ce fal islamu huwa ma ja'at bihi rusulu. Musulunci fa shine abin da dukkan annabawa suka zo da shi. Min ad-da'awati, ta harkar da'awa, wal amali, da aiki, fi kulli waqtin bi hasbihi, a kowane lokaci da gwargwadon yadda yake. An fahimta? Ila an ja'at ba'athahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, har zuwa lokacin da aka aiko manzon Allah. Fasara al-islamu huwa ma ja'a bihi duna ghairihi, sai zama addinin musulunci shine abin da ya zo da shi koma bayansa. Faman baqiya ala al-adyan as-sabiqa, duk wanda ya ci gaba da zama akan addinonin da suka gabata, walam yu'minu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yaqi imani da manzon Allah, falaysa bi muslimin, wannan ba musulmi ba ne. Sannan haythu lam yanqad lillahi walam yati hadha rasul, ta yadda bai yi tawalu'u ya kankan da kai ga Allah ba, yayi biyayya ga manzon Allah. Li'anna ma kana alaihi qad intaha, saboda wannan shari'ar da ya riƙe a baya ta kare, wani suka kuma an shafe ta. Wal baqa'u alal mansukhi laysa dinillah, tsayuwa kuma akan abin da Allah ya shafe ka wani to ya zama ba addinin Allah ba ne. Innamal amalu bin nasi huwa din, lalle aiki da abin da ya shafe, wannan abin da ya zo ya shafe shari'a baya, to ita ce addini. Da haka yanzu mutanen da suke ƙoƙarin su yi ma addinin musulunci kwaskwarima, su mayar da addinin da suka bata a matsayin addinai ne karɓaɓɓu. Kun bayyanta? Su mai da shi matsayin addinai ne wa karɓaɓɓu. Shine za a zo a ce maka taqarubul addiyan. Taqarubul addiyan shine kusanto da addinai su zama ɗaya, wanda shine ake kira interfaith. An fahimta? Ba wai interfaith dialogue ba. Ka san interfaith dialogue shine ta'alau qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin. Amma interfaith wanda za a zo a yi taqarubul adiyan ko kuma a ce wahdatul adiyan, ma'ana me suke nufi shine ƙoƙarin wato inganta addinin da nasara suke kai, cewa shi ma addini ne. Inganta addinin da yahudu suke kai, su ce shi ma addini ne. Ma'ana kamar yadda kake a matsayinka na musulmi, addinin ka ingantacce ne, shi ma haka addinin shi wa ingantacce ne. Har ma za a zo a yi taro ko aure ko wani abu, a ce pastor ya tashi ya muku wa'azi, musulmi ya tashi yawa ya wa'azi. Na taba zuwa, an taba gayyata na wani waliman ɗaurin aure ina shekarun baya. Da na je wajen, to shi ashe wanda ya yi auren yana da alaƙa da mutunci haka da kiristoci, daga cikinsu ma akwai wanda fastoci ne. Da ya tashi aure sai gayyato su suma.
Ni ma sai aka gayyato ne, amma ni ban san cewa an gayyato su ba. Aka ce kuma na zo zan yi wa'azi a wajen. Muna zuwa sai aka zo jama'a aka taru, aka zo aka ci abinci, aka ce to za a yi wa'azi. Wai sai aka ce pastor wai ya tashi wa'azi. Kowa zai ma wa'azi? Wa musulmai. To me zai gaya musu? Da na ga aka sai na shiru, sai tashi ita wa'azin shi. Kaza kaza, duk dai addinan dai kusan ɗaya ne, amma dai kawai an ɗan samu bambanci ne da ɗan saɓani waye. Kun gane ai. Ha? Ana ai ƙarya ne, ƙarya ne. Shi kan shi san ƙarya yake yi, wanda suke sauraron sun san ƙarya yake yi. Da aka gama sai aka ce tashi magana, na ce to ba komai. Dan tashi na ce to pastor fa inda ya je ce kaza kaza, waje kaza da ya faɗa ga inda gaskiyar take. Na yi jawabi, na yi jawabi, na kira ango na ce mishi kai daga yau kaka ƙara mana irin wannan karambano. In ka zan za ka gayyato pastor ne ma ka wa'azi, kaka sake gayyato ne. Amma ya za a yi ka zo ka kira ƙarya da gaskiya ka ce wasu yi aiki? Kai ka taɓa ganin haka? A ce ƙarya da gaskiya su ba da ma'ana abu mai kyau. To irin wannan sai a zo a ringa ƙoƙarin wai saboda wai a samu wai sai a ce zaman ana so a samu zaman lafiya tsakanin kiristoci. Da haka ba za su iya tabbatar da zaman lafiya tsakanin kiristoci ba wai sai sun yi taqarubul adiyan, wai ƙoƙarin tabbatar masa da cewa abin da suke yi daidai ne. Daga cikin irin wannan malaman masu kawo irin wannan wahamin, na taɓa ganin wani ya mai tambaya, kirista ne, a comment section ina karanta sai na ga comment nasa. Shi irin wayannan malaman da yake cewa ai abin da suke yi su ma daidai ne, in an je lahira a bari sai an je lahira Allah zai duba ya ga wanda ya daidai, har ma suna ba da fatawar cewa kirista zai shiga aljanna. Wallahi sun kai ga wannan matakin cewa kirista zai shiga aljanna. Kuma kar ka ce mishi kafiri, in ka ce mai kafiri ba daidai ba ne, sai dai ka ce mishi wa? Kirista. To ka ce mai kawo ma aya a cikin Bible da ya tabbatar da shi kirista ne, akwai ayar? Wallahi babu ita. Da ya kira shi wai sunan shi wa? Ka ya min inda Annabi Isa ya taba cewa ni kirista ne. Amma mu za mu kawo maka inda Annabi ya ce shi musulmi ne, ya ce musulmai musulmai ne. To kaga kai ba kirista ba ne, sunanka menene? Kahiri, arni. Shikenan kawai maganan gaskiya. In kuma kana so mu kira ka kirista, ko kawo mana ayar da ta ce a kira ka kirista. Wallahi wannan da ya mai comment sai ya ce aka rama kallawa, na ji kana cewa addinin kiristoci ba wani matsala ba ne kaza kaza. To ni da kirista ne, yanzu na musulunta. To amma ni abin ya dan daure min kai. To yaya kenan musulunci na? Saboda an ce mishi addinin da ya baro ba wata matsala ba ne. To wai abin yanzu ya daure mai kai tunda shi ya musulunta. Kuma an zo wanda suka musuluntar da shi sun ce addinin da ya baro ba addini ba ne mai kyau gawa. To kuma ne ya zo ya samu wani malami ya ce a zauna lahiya, addinin ma da yake kai ma ba wata matsala ba ne. Bayan annabi ya ce duk inda kuka wuto kabarin kafirai, Allah ya ce, annabi ya ce ku musu bishara da wutan jahannama. Haka annabi ya faɗa. Duk inda kuka wuto kabarin kafirai, annabi ya ce ku musu bishara da wuta, domin yan wuta ne. Kun gane ai. To wannan shine ba yadda za a yi wani ya tsaya ya addini da kiristanci sannan ya ce kuma zai samu rahama a wajen wa? A wajen Allah. Saboda tuni shari'ar manzan Allah ta shafa shari'ar wa? Annabi Isa. Kuma za ka ga duk shari'o'in baya ya fi tsanani kan shari'ar da shari'ar mu. Saboda da Allah idan ana tahowa Allah yana ƙara sassautawa abubuwa. Yanzu idan ka duba da yadda ake ganin shari'a musulunci a matsayin takurarren shari'a ko mai takura ma mutane, mai kaza mai kaza, to za ka samu cewa in ka koma shari'o'insu ya fi tsanantawa sama da addinin musulunci. Ba haka ba? Yanzu mu a shari'armu akwai inda aka ce idan mutum ya yi ɓatanci ga iyayensa ko ya zagi iyayensa ko ya yi rashin biyayya gare su a kashe shi? Babu ai. Amma su addinin sa ko wannan cewa idan ka yi ɓatanci ga iyayenka a kashe ka. Wanne ya fi tsanani? Kaga nasu ya fi tsanani. To wannan yana daga ciki. Mala ya ce qauluhu ko wa sunna hiyal islam. Sunna ita ce musulunci, la faraka bainahuma, babu bambanci tsakaninsu. Idza fassarna sunna bit tariqati, idan mun fassara sunna cewa hanya ce, fala farqa bainahuma wa bainal islam, babu bambanci tsakanin sunna da musulunci. Qauluhu da inda ya ce wala yaqumu ahaduhuma Illa bi akharin, ba yadda za a ɗaya tsaye sai da ɗaya ko? La yaqumu al-islamu illa bis sunna, ba yadda za a yi musulunci ya tsaye sai da sunna. Wala taqumu sunnatu illa bil islam, ba yadda za a yi musulunci ta tsaye sai da wa? Sai da sunna. Fallazi yadda il islam wala ya'malu bis sunna, wanda yake da'awan musulunci amma bai aiki da sunna, ai dariqatir rasuli sallallahu alaihi wasallam, ita ce hanyar annabi. Laifin muslim, malai ce ba musulmai ba ne. Yanzu a wajen malam kaga wanda yake cewa bai da hadisi ba, sunan shi bawa ba musulmi ba ne. Mana ba sa sa a cikin set na musulmai. Kun lura? Ba sa sa cikin set na musulmai. Wannan suna cikin ahlud dalala wanda suka fita daga cikin milla ta Islam. Sai sarga shine ake zaka jana cewa ƴan Kala Kato. Wato wannan kalmar ta Kala Kato kaikayi ne koma kanwa kan bashekiya. Asali kalmar su suka kirkire ta, sai suka jingina ma masu bin hadisan manzan Allah, sai suke cewa Kala Kato, ma'ana wai hadisin da muke karanta ba annabi ne ya faɗa ba, ƙato ne ya faɗa. To wai mu ne ƴan ƙala ƙatan, sai kalmar ta komawa kansu, sai ya zama su ne ake kiransu yawa ƴan Kala Kato. Da haka ba sa aiki da hadisi, ba sa aiki da me, duk wani hadisi da zai zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai su ce a'a, wai littafin Allah ya ishe mu, sunnar annabi, wato ba ruwansu da sunnar manzo Allah, ma'ana duk Qur'ani ya ishe su. Amma da zaka tambaye su da suka ce Qur'ani ya ishe su, to ya ake ba yadda za a yi kai aiki da Qur'ani sai ka yi amfani da wa? Ƙarya kake, sai ka yi amfani da hadisi, kana so ko baka so, ko dai ka yi directly ko kuma wa indirect. Na taɓa samun ɗayansu muka taɓa magana game da wannan ƙadiyyar. Da ce da ka ce ba za ka yi aiki da hadisi ba, sallah nawa kake a rana? Sai ce sallah biyar. Sallah biyar yake a rana. Na ce kamun inda aka ce a yi sallah biyar a cikin ƙur'ani, ka kawo. Kun bayyanta? Sai ce ai abu ne mai sauƙi. Na ce to kawo ayar. Don dai a cikin ƙur'ani kakaf sallah biyu Allah ya ambata. Yasa daga cikinsu wanda suka tsanantu kan aƙidar biyun suke yi kadai. Ƙwarai, biyun suke yi kadai. Akwai daga cikinsu akwai masu yin biyun kadai. To sai ya ce su masu yin biyar din sun fi yawa. Sai ce dalilin da ya ce akwai sallah biyar cikin Qur'ani, wai mu koma cikin suratul Fatir. Na ce to kawo ayar. Sai ce ai Allah ya ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ard. Sai ce me? Ja'ilul mala'ikati masna. Eh? Eh? Ja'ilul mala'ikati rusulan ko? Sai ce uli ajnahatin masna wasulasa warba. Sai ce me? Yazidu fil khalqi ma yasha. Ai Allah wai alhamdulillah fatir samawati wal ard, godiya ta tabbata ga Allah da ya kagi sammai da wa sai ce ja'ilul mala'ikati rusulan, ya sanya mala'iku a matsayin ‘yan sako. Uli ajnihatin, a cikin mala'ikun nan akwai masu fuka-fukai, cikinsu akwai masna masu fuka-fukai biyu. Sai ce masna sallah asuba. Na ce mu je zuwa. Sai ce wasu latha da uku uku, ya ce sallar isha, a sallar magariba ko warba sallar isha da azahar da la'asar. Sai ce da ma ƙari ya ziri fi kalƙi ma ya sha nafila. Bai nafila. Yanzu kaga ya ƙi yadda da hadisin manzo Allah, ya ƙirƙiro hadisin kansa. Ko ba haka ba ne? Dan haka Allah ya faɗa ba, haka Allah ya faɗa ba. Kuma mu mun ce ai hadisin yana ma Qur'ani menene? Yana fassara Alqur'ani ne. To sai ka ce ka iya yadda da fassarar manzo Allah, yanzu fassaran kanka ka yarda da shi, wani irin mahaukaci ne kai? Kun bayyana? To shine ka'ida abin da bai gane ba, sai ce to amma kuma gashi Allah ya ce mala'iku ne, sai ɗauki mala'iku sai mai da suwa salloli. To kaga wannan shine gayar bata, gayar bata. In mutum ya bace to ba yadda ka iya da shi. Wa man yudlillahu fama lahu min had. Allah ya kiyaye. Mala ya ce ba musulmi ba ne. Wallazi ya'lamu sunna wala yuslim bihi lillahi wala yuslimu lillahi. Wanda ya san sunna amma baya mika wuwa ga Allah, laysa bi muslimin, shi ma Ba musulmi ba ne. Wa in Arafa sunnata, da mutum zai san sunna, fala budda min al-jam'i bainahuma, babu makawa sai an haɗe tsakaninsu baki ɗaya kafin a samu daidaito har mutane su fahimci wa wato ainihin addini. Shi yasa za mu ga sunnar da kanta ita sunna, hadisai din wani fa ya ɗauka cewa kawai in an ce hadisi sai a ce qala qala rasulullahi, kawai a zo a sake ta. Ɗauka ya kawai kamar wani ne ya shata ya faɗa. Baka san aikin da aka yi ba kafin aka ce manzon Allah ya ce, baka sani ba. Jama'a kun bayyana? Yanzu Bukhari ma, Bukhari shekara nawa yana rubuta Bukhari kawai? Shekara 10 yana rubuta Bukhari, 10 yana rubutawa. Idan ya rubuta hadisan manzan Allah, sai da ya rubuta su kakaf, sannan ya zo ya zauna ɗaya bayan ɗaya duwan, wato sai da ya rubuta su a kamar littafi haka. Kaga ya gama ko? Bayan ya gama tantancewa bi ka'ida, ya sake ajiye wasu wani littafin, zai sake kwafewa ya sake mayar da shi. Duk wanda zai sake kwafewa ya mayar da shi nan, sai ya yi nafila raka'a biyu, ya roki Allah ya sa wannan abin da na kawo ya zama daidai, sannan ya saka. To wani ya ɗauka kawai haka ake yi. Imamu Bukhari fa a cikin ka'idar da yake da shi, duk cikin malaman hadisi ba su da ka'idar da yake da shi wajen ruwaito hadisi. Ya taɓa zuwa wajen wani malamin sa, ya je zai ɗauki karatu a wajensa, sai tadda malamin yana yi mawa akuya wayo, yana tara in tara, yana sa mata dusa ta zo ya kama ta. Ya ce ba zan ɗauki karatu a wajen mayaudarin malami ba. Saboda yadda suke tace hadisan manzon Allah. Wani jahilin ɗauka ya koyi ɗauko ake a zubo da ka, za ga akwai sahihi, sannan akwai da'ifi, akwai sahihi, akwai mauqufi, akwai marfu'i. Sannan ka zo akwai hasan, akwai me hasan li zatihi, akwai sahihun ko kuma ala sharɗi sahihul Bukhari wa Muslim. Wannan muna magana musulau ne, mun shiga babin mun nisa, za ku ga cewa ka'idar da ake tantance hadisai da shi kafin ma a ce annabi ya faɗa yana da girma, yana da girma. Sai ka kuma irin littafai manya za ka je da ka'idar take. Ba babin muke ba ma magana akan mustalahul hadis. Mu je zuwa karatu. Malam ya ci gaba da cewa mina sunnati luzumul jama'a, yana daga cikin sunna lizimtan jama'a ko? Qala al muallif, mai littafin ya ce fa mina sunnati luzumul jama'ati, yana daga cikin sunna mutum ya lizimciwa jama'a. Famar ragiba gairal jama'ati, duk wanda ya kyamaci ya lizimci jama'a, wa faraqaha, ya raba kan jama'a, faqad khala ribqatal Islami min unqi, haqiqa ya cire igiyar musulunci a wuyansa. Wa kana dallan mudillan, ya zama batacce abin matarwa. To mu sauka ƙasa. Qauluhu ko mala ya ce inda ya ce fa minas sunnati luzumul jama'a, yana daga cikin sunna lizimtan wa jama'a. Ma damal amru kazalika, matukan al'amarin yana nan haka. Wa annal islam huwa sunna, mala ya ce musulunci fa ita cewa sunna, wa sunna hiya islam, sunna ita ce musulunci. Fa sunnatu anwa, mala ya ce sunnoni suna da nau'i nau'i. Fa minas sunnati luzumul jama'a, yana daga cikin sunna mutum ya lizimci jama'a, ai luzumu jama'atul muslimin, shine lizimtan jama'ar musulmi. Wal muradu bil jama'a huna, mala ya ce abin da ake nufi da jama'a a nan jama'atul muslimin allazina alal haqq, shine jama'ar musulmai da suke kanwa gaskiya. Amma al jama'atu allati laysat alal haqqi fa hazihi la tusamma jama'a al haqiqiyya. Duk jama'ar da ba akan gaskiya suke ba, wa'annan ba a kiransu wa jama'a na hakika. Kullu jama'atin jitama'at ala dalalatin, duk jama'ar da suka hada akan bata, aw ala manhajin mukhalifin lil islam, ko kuma suna kan wata manhaji da ya saba wa musulunci, aw ala dariqatin mukhalifatin lil islam, ko kuma akan wata hanya wacce ta saba ma musulunci. Malai ce fala tusalmal jama'atul haqiqiyya al matluba al mahmuda, wayannan ba a kiransu jama'a ta hakika wanda suke abin nema ko abin yabo. To mu duba nan da kyau. Na farko kun ji ya ce muku jama'a ita ce wacce take kanwa gaskiya ko? Sannan ya ce muku ba duk jama'ar da ba sa kan gaskiya to ba a kiransu wa jama'a. To.
To idan muka gangaro ƙasa, bari mu karasa jawabin nasu. Sai ce famal fal jama'atu al muradu huna, jama'a a nan abin da ake nufi hum ahlul haqqi, su ne ma abota gaskiya. Walaysa min lazimi zalika an yakunu kathirin, baya nufin cewa dole sai sun zama suna da yawa. Ko ballau kana wahidan alal haqqi fa innahu yusamma mi jama'a. Ko da mutum ɗaya ne yake kan gaskiya, to ana kiran shi wa jama'a. Fal jama'a hiya ma kana alal haqqi, jama'a ita ce abin da yake kan gaskiya. Qalla ahluhu aw kafaru, wayannan mutanen sun yawa ko sun yi kaɗan. To kun ji, yana daga cikin jahilcin mutane sai su riƙa auna gaskiya da yawan jama'a su. Kun lura? Duk wanda yake auna gaskiya da yawan jama'ar da suke bin sa a tunaninsa, to kaga wannan ya bace. Idan da ita ce ma'aunin da ake gane gaskiya, to da zai mu ce kafirai sun fi mu gaskiya don sun fi mu yawa. Ko ba haka ba? In ka da kafirai sun fi mu yawa, da sai mu ce suke kan gaskiya. To idan muka duba, ba wai yawan jama'an shine abin dubawa ba, al'ummar akan me take, ko? Domin annabi ya ce a ƙarshen duniya, ya ce za ka wayi gari ka ga, sai da ya ba da misali, ya ce kaman baƙaƙen dawakai ne, ko? A cikin baƙaƙen dawakan sai ka hango farin duke ƙwaya ɗaya, daga nesa ya za ka hango shi? Eh? Ba farin kawai za ka ɗan hangowa ba? To annabi ya ce haka 'yan aljanna suke a ƙarshen zamani. Haka 'yan aljanna suke a cikin wa? A cikin 'yan wuta a ƙarshen zamani. Ma'ana 'yan aljannan ba su da wa? Ba su da yawa. Kun lura? Ba su da yawa. Shi yasa za mu ga akwai hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an bijiro mun da wasu annabawa da al'ummar da suke bin su. Annabi ya ce daga cikinsu akwai annabin da mutane biyu ne kadai suka yi imani da shi, har ya koma zuwa ga Allah jama'a sa kai ƙwaya biyu ne. Annabi ya ce daga cikin annabawan da aka bijiro min da su akwai annabin da mutum ɗaya ne ko yawa ya yarda da shi. Annabi ya ce daga cikin annabawan da aka bijiro min da su, annabi ya ce akwai annabin da kuma ba wanda ya imani da shi, haka ya zo kuma ya koma ga Allah. To kaga idan yawa ake magana, to su wayannan annabawan annababi zaka aje su? Jama'a kun bayyana? A wani babi zaka aje su? Saboda haka ba yawan ake dubawa ba, dan zai iya yiwa duk taron yawan ku ƴan wuta ne ku sani ba. Ko ba haka ba? Saboda dama alƙawarin Allah shine sai ya cika wa. Amma da zan baka assignment ka je ka duba tun da bakara hannasi, ka dubo min ayar da Allah ya ce zai cika aljanna, babu ita ko ƙwaya ɗaya a cikin Alkur'ani. Ba inda Allah ya faɗa cewa zai cika aljanna, amma Allah ya faɗa a gurare da dama sai ya cika jahannama. La'amla jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Ko ba haka ba ne? Fal haqq wal haqq aqul la'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Ya faɗa a gurare da dama cewa sai ya cika jahannama. To kaga ya nuna cewa ƴan wutan suna da wa? Suna da yawa. To shi yasa ya ce kar ku damu. Akwai lokacin da aka yi musulunci gaba ɗaya da matan da musulmai gaba ɗaya mutane 40 ne kafin musulunci ya da duniya. Lokacin da annabi ya fara musulunci kakaf ɗinsu dukansu guda 40 ne. Annabi lokacin musuluncin da ya fara da shi da ya fara, ba haka ba ne? Daga baya aka samu jama'a a hankali a hankali a hankali, sai ga shi yau an waye gari musulmai duk inda ka shiga akwai musulunci. To saboda haka wannan haka yake, ita gaskiya ba a auna ta da yawa. To malam sai yake cewa me ko bal haka ne, fatalzamu man kana alal haq, kalzimci wanda ya zama yana kan gaskiya. Wala tukhalifil jama'ati allati alal haq, kakka saba ma jama'un da suke kan gaskiya. Bal takunu ma'ahum alal haqqi, ka kasance tare da su akan gaskiya. Faman faraqal jama'ata fasayati bayanahu, duk wanda kuma ya raba kan jama'a to jawabin su yana zuwa. Walzumul jama'a ya'ni adamu khuruj anha wal ikhtilaf alaiha, wato lizimtan jama'a shine kar mutane su yi khuruji su kawo saɓani cikin abin da jama'a kansu ya hada kai. Jama'a kun fahimci abin da kyau? Duk abin da zai raba kan jama'a mutane su siwa su nisanci kawo shi. Yanzu yana daga cikin alaman da ake gane munafikin addini shine da zaran kan musulmi ya hada kan wani abu, to sai a samu wani ya ɓangare ce shi bai yadda ba.
To alama ne da yake nuna bai yarda da haɗin kan musulmi ba. Ba haka ba ne? Idan musulmi sun haɗa kan wani abu, to ka aje ra'ayinka, ka ba abin da in dai gaskiya ce, to a ba abin da musulmi suka raja a kai. Amma zai ka zo ka ga akan wani abin da bai ma kai sunna mu'akkada ba, to sai a raba masallaci ko kuma a raba kan jama'a. In banda Allah ya kawo ingantacciyar koyarwar sunna a ƙasar nan, da fa akan sallama ɗaya biyu haka ake raba masallaci. Ba haka ba ne? Wanda yake sallama ɗaya baya bin mai sallama biyu wa sallah. Wannan ita ce asalin raba kan jama'a mafi muni cikin addinin musulunci, saboda shi wanda ya sallama ɗaya mai laifinsa, wanda ya sallama biyu mai laifinsa. Ya kai har a ce an kafir da juna. Sai ka zo ka ga akan kalma ta Ahlul kitabi kawai, Ahlul kitabi musulmi ne ko Ahlul kitabi, a iya ce musu kiristocin wannan zamanin Ahlul kitabi, ko ba za a ce musu Ahlul kitabi ba? Ta kan wannan ma sai a sake raba masallaci. Kuma kun bai abin da kyau? Ba haka ake yi ba. To ya kai a raba masallaci? Sai a zo akan ta kan abin da yake sunna ce mai karamar sunna, kamar hada sallah lokacin ruwa, lokacin rigimar limamai da babu kenan. Liman ya ce a hada, wasu ce ba za a hada ba. Lokacin da yake so ya hada, sai a ce ba za a hada ba. A ya kai a raba kan jama'a? Bai kai a raba kan jama'a ba. Idan an ga cewa zai kawo raban kai, sai a haƙura. Ai hada ba dole ba ne, ruksa ce, ko kuwa ruksa ce, ma'ana sauƙi aka muku. Ana ba dole ba ne. To ta kan wannan sai a zo a yi ta rigima, a yi ta gaba da juna. Kaga wannan abin ya raba kan mutane. To kar a yadda a kawo wani abin da in jama'a kansu ya haɗa kan wani abu, kai kuma sai ka zo da sabon ra'ayinka saboda ka raba kan jama'a. Wannan yana da matuƙar illa sosai ga addinin musulunci. Babban matsalar da musulunci yau ke samu shine rabuwan kanmu. Kana gani kafirai suna da rabuwan kai, amma rabuwan kanmu yana da matuƙan hatsari, wanda ita ce yau ya hana addinin musulunci samun nasara akan kafirai. Ba haka ba ne? Babban abin da yanzu bari baka misali, Yahudu da Nasara baki ɗayansu suna haɗuwa don su taimaki ƴan uwansu ko da akwai saɓani tsakaninsu. Amma mu ba mu iya haɗuwa. Bari baka misali da abu ƙwaya ɗaya. Idan ka ɗauki ƙasan Falastin, ba yanki ne na Larabawa? Al'ummar musulmi su ne masu rayuwa a wannan yanki sosai. Amma ka duba yadda Isra'ila ta yi mata karan tsaye, ta hau kansu shekara da shekaru, tana bautar da su, tana kashe su, tana wulaƙanta su. Duk ƙasashen duniya kuma sun goyi bayan wa? Isra'ila, ko dai sun goyi bayan ta directly ko indirectly, ko kuma daga wanda suka yi shiru da bakinsu sai wanda suka bata goyon baya direct a fili kowa ya gani. Jama'a kun fahimci abin da kyau? Tare da kuma a wannan lokacin akwai ƙasashen Larabawa ba su ba da haɗin kai kan ceto mutanen Falasɗin akan halin da suke ciki ba. Amma ka duba Ukraine, ƙasashe nawa ne suka haɗu za su ceto Ukraine daga halin da ke ciki, daga cikin ƙasashen kafiran? Ba ga haɗin kansu ba? Suna da yawa. Sun haɗa kai tare da janye jakadancinsu da kuma sanya takunkumi ga ƙasar wa? Rasha. Ba don kuma ba sai don su ceci ƙasan Ukraine daga halin da ke ciki da wato mamayar da Rasha ta mata. An bayyana? Amma mu musulmai ba za mu iya haɗa kai don in wata matsala ta samu al'ummar musulmi mu haɗa kai mu manta da bambance-bambancen da ke cikinmu ba. Miwa mu ceto al'ummarmu wasu da ake zalunta. Yanzu in kaga ƙadiyar Falastin, duk duniya gaba ɗaya al'ummar musulmi duk sun yi shiru kan ƙadiyar Falastin. Wasu gani suke ƙadiyya ce wai ta yanki kawai, ba ta addini ba. Alhali ƙadiyya ce tawa? Ta addini. To shine matsala yau da aka samu. Shi yasa tun a baya annabi ya faɗa, ba don kuma saboda abin da zai faru wannan karan. Annabi ya ce ba a ɗaura ɗamara a je kowace masallaci in ba masallatai guda nawa ba? Guda uku ba. Na farko masallacin Makka. Na biyu annabi ya ce masallaci na Masjidin Nabawi. Na uku sai ce me? Eh? Masallacin Baitul Muqaddas. Idan da musulmai yadda suke zuwa Makka da Madina haka suke zuwa wa Kai zai haɗu ko ba zai haɗu ba? Kafirai za su tsoron taɓa masallacin ko ba tsoro ba? To sai ya zama an yi watsi da wajen, an bar su su kaɗai ke ta abubuwan don su kato mai kansa yanci. Duk ƙasashen musulmi na Larabawa nan kowa ya gum da bakin shi, kuma tare da ganin abin da ake. Wanda ita ce matsalar da ake samu ta raban kai. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Lokaci ya gabato, sura minti nawa? To sura minti 10, kuma nan mun zo kan gaba ko? To ina ga za mu tsaya sai mu tashi famar ragiba. Zan cike da kalma guda ɗaya yanzu a cikin minti 10 da ya rage. Muna ta addu'a Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sassauci a wannan ƙasa, ya ba mu shugabanni na gari. Ina so in ja hankalin matasa yana a cikin wannan minti 10, wato matasanmu da suke harka ta bangan siyasa. A lokaci yanzu yayi da an kaɗa gangan siyasa, da yanzu ake ribatan samartakan matasanmu don su zo a yi harkan bangan siyasa da su, a zo a yi satan akwati ko a yi wani abu. To muna jan hankali zuwa ga wannan matasan da nasihu masu mahimmanci a matsayinsu na 'yan uwan wa musulmi. Kowane matashi ya yefa ma zuciyar shi ruwan sanyi. Ba hana ka kai ra'ayin da za ka yi ra'ayi cikin 'yan siyasan da kake ganin cewa su ne mafita gare ka da al'ummarka ba. Shi yasa abin da muke kallo a koda yaushe, kowa fa ya daina duba kansa kai kadai, shi kadai. Kowa ya riƙa duba maslahar al'ummarsa da kuma addininsa. Ita ce awwal wajibin da ya kamata kowane musulmi ya riƙa duba a lokacin da yake ganin ɗan takara sun tsaya. Duk lokacin da aka samu musulmi da kafiri, to kowa ya raja akan musulmi. Duk lokacin da aka samu musulmi da musulmi, to a duba wa yafi wa, a duba wa yafi adalci. Idan an samu adilai sai a duba, in dukansu adilai ne guda biyu, sai a duba wa yafi wa. In dukansu mugaye ne, sai a yaya? Sai a watsar da su, ko a duba wanne ya fi sauƙin mugunta. Sai a duba wanda ya fi sauƙin mugunta, sai a yi ƙoƙari sai a haɗa da addu'a, ko ba haka ba? Amma matasanmu da suke harka ta bangan siyasa, ku ji tsoron Allah. Siyasa ba hauka ba ce, siyasa ba cin mutunci ba ne. Kar dan wani baya ra'ayin naka ka ci mutuncin shi, ka zage shi, ko ba haka ba? A daina wannan. Kar bare ma har ka kai ga zubar da jininsa ko ɗaukan makami. Duk wannan muna cikin wata musiba a ƙasan da muna da buƙatar mu maka karatun tanasu. Ba ma buƙatar mu zubar da jinin junanmu saboda wani. Wanan nan gashi nan ku kuna zaune a ƙasan nan shekara ko mu ce wata da watanni kuna zaune ba makaranta, duk jami'o'i a kulle. Ƴaƴansa suna can za su gama jami'o'insu, sai dai ka ji wani ya tafi can ya je graduation na yaron shi, ya gama jami'a, ya gama PhD, ya dawo. Duk kuna gani a media. Ku kuma a nan ya zo ya tara ku, ya ba ku gariyo da koken da waye waye da kodin, ku zo ku dinga sauke shi akan ƴan uwanku. Duk wanda za ka yi ra'ayinsa, ka yi ra'ayinsa bisa hankali da tunani. Kar ka yadda ya ɗora ka akan abin da bai dace ba. Domin duk wanda ka zubar da jininsa, to Allah sai ya tambaye ka kan jininsa da ka zubar. Kuma wallahi baka da amsar da zaka ba ma Allah. Duk wanda ka ci mutuncinsa akan wane, saboda kawai kana son wane, shi baya son wane. Shi wane da kake so annabi ne, sahabi ne? Ai ba annabi ne, ba sahabi ba ne. Ka yi ra'ayinsa, shi ma ya ra'ayi. Ba abu ne wanda za a zo a riƙa cin mutuncin juna, a zo har ga a zo a ɗau makamai. Suna nan kowannen su ya wasa wuka, zai fitar da kuɗaɗe ya ba ma 'yan sara suka su ci gaba da abin da suke yi. Ku je ku sato mana akwati, ku je in kun ga za a yi kayar da muku hargitsa wajen. Kuma nawa za a baka? 5,000. Ba wani abu za a baka wanda zai magance maka damuwarka ba. Haka ku daina wannan abin matasa, kar ku yadda a yaudare ku a wannan lokaci a zo a sake tayar da fitinar da za mu zo muna da na sani a kanta ba. So haka shine shawarar da muke bayarwa. Kowannen su yanzu daman da yake amfani da shi shine yanzu ya kusa ya samu haɗin kanku. Da zaran ya ci mulki kuma fa lokacin kuma ba ruwan shi da ku. Jama'a kun fahimci wannan abin da kyau? To saboda haka muna kira ga matasa kar su yarda su shiga bangan siyasa. Ba mu hana ku ku yi siyasa ba, ko ku yi duk wanda kuke so ku yi ra'ayinsa. Amma kar ka yarda saboda wane yau wanan nan da kake ganin cewa shi ne kake so, wane ba ka son sa, saboda gobe wannan wanan da wanan na sama za su iya haɗuwa shi me yau in ya koma wannan jami'a sun shirya ko ba shirya ba. Yanzu idan na baka labari misali, yanzu ba ga Shekarau ba, ga Kwankwaso, ga Shekarau, Shekarau yana wancan fatan, ana ganin kaza kaza, mutanen Shekarau ba sa san Kwankwaso saboda yana tare da wa. To yanzu kuma gashi sun zo sun haɗe da wa.
Yanzu kai kuma ka ci mutuncin wancan, ka zagi wancan, ka yi blocking ɗin wannan a Facebook saboda wane, yanzu kuma sun zo sun haɗe, yanzu ya za ka yi? Kuma za su hau, kuma dole ka haɗu da shi, unguwarku ɗaya, ‘'yan uwanku ne. Haka ina jan hankali ga matasa su yi a hankali, su kula. Suna nan 'yan siyasan nan suna nan suna ƙara tunzura lamura. Wani idan ya ga cewa ba zai kai labari ba, sai ce da in kasa kai labari gamma kowa ya rasa, sai a tada fitintunu. Idan fitintunu sun yawa, su haye jirgi su ba ƙasan, su bakku cikin musiba. Kuma haka ba ne? Da aka ka tsaya kai hankali. In za ka je kai zaɓe, ka je kai zaɓe. Wani ina son ka, shi kenan, wa mutuwa tashi. Wannan nan ma ganin shi ma, wannan ma ya za maka aiki. Ba haka ba ne? To nasiha ta zuwa ga matasa kenan, a ji tsoron Allah, kar a yi bangan siyasa. A dai abin da ya dace, kowa inda wanda kake so ka zaɓa ka yi addu'a, ko ba haka ba? To da ke so ka zaɓa ka yi addu'a. Eh, mu ma addu'an za mu yi da tunanin wanda muke so mu zaɓan, ko ba haka ba? Amma muna fata Allah ta'ala ya kamar shugabanni na gari. Duk wanda za su ɗauko, ko waye zai ɗauko daga can ne, mataimaki ne, waye, kowa ma za ka ɗauko, muna so Allah ta'ala ya kama mana wanda zai mana amfani. Eh, wannan shine fatan mu a kodayaushe. A saƙonni suna nan tafe insha Allah ta'ala. Yanzu ne muna jira dai mu ga bodar da za a ci gaba da sauka. Duk lokacin da aka sauka a wata boda, mu kuma muna da abin da za mu faɗa kan bodan nan insha Allah ta'ala. Allah ya mana tawfiki, Allah ya datar da mu. To saboda haka nan za mu tsaya, sai zuwa kuma sati na gaba sai mu tashi famar ragiba gairar jama'a insha Allah, shafi na 16. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.